أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Kamar da aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau mun ini 9 ga wata na biyu na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 23 ga wata na bakwai, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, haro muna cikin kitabun nikahi, kuma za mu tashi kan darasi na 78. Darasi na 78. Karatu na ƙarshe mun kai kana hadisi na Juzama, sai lokaci ya yi. Mun ɗan yi bayani saka ɗan ne, amma ba mu karanto hadisin ba, sai muka ce sai wannan darasi na gaba sai mu karanta shi. Hadisi na 962 a cikin wannan nusuha da nake riƙe. Mala ya ce, wa an Juzamata binti Wahabin, an karɓo daga Juzama ɗiyar Wahab, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, wannan sahabiya ta manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ta ce, hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na hallari wurin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, fi unasin, a cikin mutane, ma'ana sahabban manzan rahama sun taru tare da manzan rahama. To na hallari wannan taro, wa huwa ya ƙulu, ga abin da annabi yake faɗa ga sahabbansa, mazansu da matansu, annabi yana musu nasiha. To cikin abin da annabi yake faɗa, annabi ya ce, walaƙad hamamtu, tabbas haƙiƙa na himmantu, an anha, dangane da iyi hani, anil ghilata, dangane da ghila. Annabi ya ce na himmantu, na so iyi hani dangane da gila. Menene ake nuhi da gila? Almuradu biha mujama'atur rajulu imra'atahu wa hiya tardi'u. Abinda ake kira gila shine miji ya kusanci matarsa lokacin da take shayarwa. To annabi ya ce ya so ya hana al'ummarsa cewa su riƙa kusanta iyalinsu lokacin da suke shayarwa, ma'ana lokacin da iyalin suke shayarwa to su bar kusanta su har lokacin da sun ka fitar da yara daga shan nono. Annabi ya ce ya so ya yi hani dangane da wannan. Fa nazartu, sai ni dubi ni ga firruma, cikin Rumawa, sai ni ga firrumi a cikin Rumawa, wa Farisa, da Farisawa. Da ni dubi a cikin wannan ƙabilu guda biyu, da Farisawa da Rumawa, annabi ya ce fa'izahum, sai ga su su Farisawa da Rumawa, yughiluna auladahum, ma'ana suna kusanta iyalinsu lokacin shayar da ɗiyansu.
Sai ga wannan ƙabilu guda biyu, da Rumawa da Farisawa, suna kusanta iyalinsu kuma lokacin da iyalin suke shayarwa. Annabi ya ce, fala ya durru zalika auladahum shay'an. Sai gashi wannan kusanta iyalinsu da suke yi bai cutar da yara da komi. Kenan annabi ya so ya yi hani ne dangane da mi tsoron kar ya zan abin yana cutar da jariran da ake shayarwa. Amma sai gashi wannan ƙabilu da Rumawa da Farisa suna kusanta iyalinsu lokacin da suke shayarwa, kuma wannan bai cutar da jarirai da komi. Tun da ko bai cutar da jarirai da komi, sai annabi bai hani ba. Shari'a ba ta hana maka ba lokacin da iyalin suke shayarwa a kusance su. Yalla mun fahimta. Thumma sa'aluhu, sai haru kuma sahabbai sun ka tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam anil azli, dangane da azalo. Dangane da azalo, abinda ake kira azalo shi ne mutum ya kusanci iyalinsa lokacin da zai inzali sai ya firkar da maniyi waje. To sun tambaya annabi dangane da wannan azalo, ya halitta ko a'a? Shi ko wannan azalon dalilin da yasa suke yin saboda mi? Saboda jin tsoron matansu su ɗauki ciki. Duba da ana shayarwa, tana shayarwa kuma ta ɗauki wani ciki, sai suna ganin wannan zai iya cutar da yaron da ake shayarwa. Zai kai inda nono zai tsaya ga ma'aifiya, ko bai tsaya ba, idan yaro ya ci gaba yana shan sa kuma tana da ciki, to zai iya zama cutarwa ga wanda ake shayarwa. Da kuma wahalhalun da suke tsoron mace za ta tagayyara, za ta wahala. To shi yasa sun tambaya annabi dangane da wannan azalu. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, zalikal wa'adul khafiyyu, zalikal wa'adul khafiyyu, ai wannan wata binnewa ce ta ɓoye, ma'ana wannan wata binnewa ce ɓoyayya. Sai annabi na bayyana musu cikin wannan hadisi, wannan kamar wani kisan kai ne ɓoye, saboda mani kencan da ka zubda waje, in Allah ya ƙaddari a samu aihuwa ta sanadiyar wannan mani, kai ku ka zubda shi, kaga kamar wannan wata kashewa ce, wata binnewa ce ta ɓoye, wata binnewa ce ɓoyayya. Saboda su Larabu tun zamanin jahiliya suna kashe ɗiyansu ko su binne ɗiyansu saboda jin tsoron talauci. To sai annabi ya ce, ai wannan ita ma wata binnewa ce ɓoyayya. Kenan ko da bai kai da wancan laihi ba wanda za a ɗauka yariya ko yaro da rai a kashe, ko da wanga bai kai da girman laihi wancan ba, shi ma dai wani laihi ne na musamman. Abinda annabi yake so ya bayyana mu cikin wannan hadisi. Wannan hadisi rawahu abin nan rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. To in mun lura da wannan hadisi, wannan gaba da annabi yake karantar da su, zalikal wa'adul khafiyyu, wannan wata binnewa ce boyayya. To kun ga kamar hadisi yana hani dangane da azalo a cikin wannan hadisi. Kamar azalo kenan ya zan haramun, kamar wani kashin kisan rai ne. In mun dibi ma'anar wannan hadisi, to za mu gama wannan maluma a kai dangane da abin da shahi mas'ala ta azalo. Shin mutum na iya shi haka da iyalinsa, ya kusance su lokacin da zai inzali, sai ya firkar da al'awarsa waje, ya zubar da mani waje, ya halitta ko kaka? Ya maganan maluma akan wannan? In mun kai ƙarshen wannan mas'ala, ƙarƙashin hadisan da abin nan, ƙarshen hadisan da malam ya koro, sai mu ɗaya bayani mu huce. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mai yarda, yace anna rajulan, lalle wani mutum, qala, yace ya Rasulullah, ya ka annabin Allah, inna li jariyatan, ni ho ina da kuyanga sadaka, baiwa sadaka, wa ana a'azilu anha, ni ko ina yin azalo da ita, ina yin azalo da ita, ma'ana ina kusantar ta lokacin da zai inzali sai in fitar da mani waje.
Wa ana akrahu, saboda ina kyamatar an ta hamila ta ɗauki ciki, ina kyamata ɗauki ciki, shi yasa nake yin haka. Wa ana uridu ma yuridu rijalu, kuma ni ina nuhin abin da maza suke nuhi, ma'ana ina da buƙata abin da maza suke da buƙata ga iyalinsu, ga matansu, ga kuyangunsu, wajen su biya musu buƙata ko kuma su samu ƙaruwa. Kenan shi ba wai yana kyamar ɗaya ba ne kwata-kwata, a'a, ba haka ba ne. Yana buƙatar duk abin da namiji yake da buƙata ga mace, yana da buƙatar wannan. Yace wa innal Yahuda, su ko Yahudawa sun ce, wa innal Yahuda, afwan, su ko Yahudawa tuhaddithu, suna labarta cewa annal azala, wai shi azalo, mutum ya kusanci iyalinsa ko kuyangarsa sai ya zub da maniyi waje, suna faɗin cewa a almu'udatatul sagira, almau'udatu sagira, ko abin nan asugura, almau'udatu abin nan sugura. Yahuda suna cewa ai yin haka, mutum ya kusanci iyali ne ya fitar da mani waje, almau'udatu sugura. Mun san mau'uda dai da Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. To he Yahuda suna cewa ayyan haka mau'udatu sugura ne, kamar wata binnewa ce, wata kashewa ce sugura wadda take karama, ba ta kai da waccan kashewa babba ba. Kenan akwai laihi, yin haka laihi ne. Ƙala, sai annabi ya ce kazibatil yahudu, Yahuda su yi ƙarya, ƙarya da suke yi. Law arada Allah, ai Allah, inda Allah yana nuhin ai ya khaluqahu, ya halicci halitta da maniyikin nan da zaka zubda, annabi ya ce mastata'ata, ai baka iya samun iko, baka iyawa an tasrifahu, ka kawar da shi. Mun gane ma'anar? Har idan Allah yana nuhin shi ya halitta a ga manikin da mutum zai zubdewa waje, to da mutum bai iya zubdar da shi waje, dole sai ya zubar da shi inda za a samun ƙaruwa. Da kakin ka ce ka harkar da shi waje, tuntuni Allah ya kaddare ya shiga cikin ma'aifa matar. Kenan wannan hadisi yana karantar da ɗan adam bai iya kawar da me abin da Allah ya kaddara. Duk abin da Allah ya kaddara, ɗan adam bai iya kawar da shi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da kuke so ba shi zai kasancewa ba sai abin da Allah ya so, rabbul alamin, ubangijin halitta. To wannan hadisi mala ya ce rawahu Ahmad wa Abu Dawuda, wal lafzu lahu, lafazi na Imam Abu Dawuda ne, wan Nasa'i, haka ma Imam Nasa'i, wa Tahawi, haka ma Imam Tahawi, wa rijaluhu thiqatun. Maza zai wannan hadisi amintattu ne. To kun ga wannan hadisi yana bayyana muna duk halittar da Allah ya kaddare halittawa, ba wani wanda ya iya hana Allah ya halitta ta, ba wani wanda ya iya hana Allah ya halicce ta. Tsakanin kai da iyalinka, ko ɗiya nawa za ku samu, Allah ya sani, ya ƙaddara sai an same su. Duk yanda kun kai, duk hanyoyin da kun ka bi, ba za ku iya hana wannan ɗiya a same su ba. Kuma har yau wannan wani lokaci sai abin ya zan zunubi ga waɗanda suke son da gangan raɓin kansu suna ƙyamata aihuwa. Ba mamaki matan nan da za ka aure, Allah ya ƙaddare duka ɗayan da za ku samu da ita ɗaya biyu ne ko uku. Kai ko dama da program kinka, kai ko bakin ɗaya uku ne kake so, sai ka nuna to da haka za mu tsara bakin ɗaya uku gana ke ta shan magani, ki kaza, ki kaza, ki kaza. Kaga Allah ya kaddar ɗaya nawa za a samu, baki uku nan ne. To amma wannan hayya da kun ka bi ta rashin son aihuwa, kuna kyamata ɗaya, to kuma sai Allah ya kama ku da wannan laifi. Kaga dama haka Allah ya kaddara, amma kuma laihin cewa daman ba ku so ku haka kun ka tsara, sai kaddara wa Ubangiji ta daidai da tsarinku, to sai kun samu laihi akan wannan.
To haka da Allah zai kaddare ba ɗiya uku ba ne, ɗiya biyar ne za ku samu ko shidda. Duk tsare-tsarenku na cewa ku tsara bakin kaza bakin kaza, wannan tsarin naku sai Allah ya lalata shi. Dan duk abin da Allah ya so ya faru, abin da Allah ya kaddara, wallahi sai ya faru. Duk abin da Allah ya kaddara ya faru, ba wani ɗan adam wanda ya kawar da kaddara Ubangiji. Sai an samu wani sabab min al asbab wanda zai lalata wancan abu. Kina iya sai kin sha magani, magani ta zero. Koko ke da kanki za ki sha ma kanki abin da zai lalata wancan magani, bakin labari. Sai dai Allah ya tabbatar da wani sabab mai ɓata wannan tsarin naku. Ko Allah ya biya muku buƙata don dai ya kama ku da laifi mai girma iri na alƙiyama. Allah ya kare mu. To ashe da Adam kullum ana son ka bi tsarin Ubangiji. Kai baka iya tsara ma kanka rayuwa yadda ka san halitta ka da Allah ya yi, kana da zaɓi cikin halitta ka da Allah ya yi? Akwai wani wanda yake da zaɓi cikin halitta shi da Allah ya yi? Babu. Da Allah ya halicce ka baƙar fata, ba kai ne kace Allah ya halicce ka baƙar fata ba. Da Allah ya halicce ka musulmi, ba kai ne kace Allah ya halicce ni musulmi ba. Da Allah ya halicce ka cikin ƙasar ku Nijar, ba kai ne kace Allah ayo ka ɗan Nijar ba. Da Allah ayo ka jihar da yi ka, ba kai ne kace Allah jiha kaza nake so ba. Da Allah ya halicce ka ƙarƙashin iyaye wane da wance, ba kai ne kace Allah ina son uwaye na su kasance su wane ba. Baka da zaɓi akan wannan, haka Allah ya so, haka Allah ya ƙaddare ka. Da Allah ya ka dogo, ba kai ne ka ba Allah zaɓi kana so a yi ga cikin dogaye ba. Haka da Allah ya ka gajere. Saboda akwai abin da ɗan adam bai iya sake, duk yadda so ya canza ya sake, bai iya sake ba. Haka Allah ya kaddara kuma haka Allah ya so. To haka abin da Allah ya so ku samu na ɗaya, kai baka da zaɓi akan wannan. Abin da ake so gare ka, roƙi Allah kullum ya baka zuriya mai albarka. Dan kai program kinka kana ganin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar kawai sun ishe ka rayuwa. To in Allah bai saya musu albarka ba, ko in Allah bai kaddare su da tsawon rayuwa ba, ka san shekarunsu, ka san wani iri ne? Ashe abin da ake so gare ka matsayinka na musulmi, kullum ka ta roƙon Allah irin addu'ar da annaba da manzanni suke roƙon Allah da ita: rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ko rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To in ka riƙe wannan addu'a ka huta. Shi Allah shi ya san ɗayan da zai baka, duk yawansu kuma sai Allah sai ya musu albarka. In ma kaɗan ne Allah ya ƙaddare ka da samu, sai Allah ya saya musu albarka. Ashe kullum mu ta roƙon Allah alkhairi, kullum mu ta roƙon Allah ya ba mu ɗaya na gari, zuriya mai albarka. Amma da adam baka da tsari, baka da zaɓi cikin abin da Allah ya so. Kamar yadda mun gani cikin Ƙur'ani, Allah ta bayyana mana wannan. Wallahu ya khluqu ma yasha wa yakhtar. Allah ce ma kana lahumul khiyara. Allah shi yake halatta abin da ya so kuma shi yake da zaɓi. Allah ce su bayu ba su da zaɓi, ba su da zaɓi. Tun mutumin da kaga an yi shi, an halitte shi, bai yi shawara da Ubangiji, Ubangiji bai shawara da shi ba, bai tattauna da Ubangiji ba, ya dai samu kan shi ne. In baki ne baki ne, in hori ne hori ne, in dogo ne dogo ne, in gajere ne gajere ne, in mai jiki ne mai jiki ne, in siriri ne siriri ne, in cikin birni, in cikin ƙauye, in cikin Afirka, in ma cikin wani yanki na Turai, babu mai cewa da Allah ya shi bature shi da dama ya zaɓa, ko da Allah ya shi balarabe shi ne ya zaɓa, ko da Allah ya shi bahaushe shi ya zaɓa. Ɗan adam bai da zaɓi sai da ya ga kan shi inda ya gane shi. To haka baka da zaɓi cikin abin da Allah zai baka. Tunda inda kana da zaɓi, ai sai ka faɗi adadin abin da kake so, ka ce maza kake so, ko ba haka ba, ko mata kake so, ko a garawaya maka. To wannan ba gonarka ba ce, baka da komai ciki. Allah shi ne yake ba wanda ya so abin da zai bashi.
Domin ya ce lillahi mulku samawati wal ard ya khaluqu ma yasha. Mulkin sammai da ƙasa Allah ya ce nashi ne. Ya khaluqu ma yasha, Allah shi yake halitta abin da ya so. Yace ya habu liman yasha'u inasan, iya ga dama sai ya yi kyauta ga wanda yake so, sai ya bashi ɗaya mata zalla. Yace wa ya habu liman yasha'u dhukur, iya ga dama sai ya ba da ɗaya maza zalla ga wanda ya so. Yace au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan, koko ya garwaya musu da maza da mata, sai ga wani ɗaya ne maza da mata, wani ga can ɗaya ne duka mata ne, wani ga can ɗaya ne duka maza ne. Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, iya ga dama sai ya sanya wani ma bai aihuwa, bai aihuwa. To kaga haka Allah ya so, shi yake da zaɓi. Kai dai ka nace da roƙon Allah, ka ta roƙon Allah ya baka ɗiya na gari. Kuma addu'ar da za ka yi ta yi, Allah da ganin dama ta yi, ba mamaki Allah shi yi ka baka aihuwa, amma cikin addu'ar za ka yi kuma Allah da rahama ta sai ya canza hukuncin shi, saboda shi ke yin hukunci. Yalla mun fahimta. Ha, yamhu Allahu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ya ce shi yana shaha abin da ya ga dama, kuma shi yake tabbatar da abin da ya ga dama. Saboda wa indahu Ummul kitab, girgam lauhil mahfuz ga hannun shi ne yake. Yana iya shi ka shekara 30 ne za ka yi duniya, ganin dama ta ya shaha 30 kin shi 40 ko 50. Ya ga damar ɗaya biyu za ka samu duniya, amma na ce waƙa da addu'a kuma sai Allah ya ga bara a ƙara maka, ko kuma ga adadin da zai baka mai yawa sai Allah ya ce bari a rage maka. Shi ya sana abin da yake daidai gare ka. Kai dai abin da ake so gare ka ita roƙon Allah alkhairi, was'alullaha min fadlihi, inji Allah, ka ta roƙon Allah falalashi. Amma kauɗi shishigi cikin abin da Allah ke yi, to Allah baya son shishigi. Shi yasa wasu ahe Allah ya jarabe su su ta wahala, sai ga mutum wai ya ce shi kawai ɗaya biyu ne yake so, kawai ya hau hanyar da zai ba iyalin shi magani, sai Allah ya riƙe aihuwa ma gaba ɗaya. A bubbuga a bubbuga Allah ya riƙe. To Allah za ka yi ma kauɗi? Ko ka ce maza kake so sai Allah baka mace, ko mata kake so sai Allah baka namiji, ko a kai ɗabi ne kake so, ɗabin nan sai Allah ya sanya su kasance masu taurin kai, fitsararru, ɗayan nan biyu su ta wahala da kai kullum sai ka yi kuka, kukan saha daban na mace daban, sai ka kwammace ma inda ba ka same su ba, kai ka zaɓa kuma sai Allah baka su. To ashe ɗan adam kullum ta roƙon Allah, Allah ya baka zuriya mai albarka. Yin haka sai ga Allah ya datar da kai da abin da ya hika sana abin da ya dace da kai. Allah ka ganar da mu. Amma duk abin da mutum zai sha ko wani tsare-tsaren nasa, wallahi bai iya kawar da kaddara da Allah ya so. To shi ne manzon rahama yake bayyana ma wannan sahabi, ya ce law arada Allah ay yakhluqahu mastata'ata an tasrifahu. Wallahi inda Allah ya so da maniyin nan da zaka zubdo waje, inda Allah ya so zai yi halitta da wannan mani, baka iya hidkar da shi waje, baka iyawa. Kaki ya hito har Allah ya jefa cikin ma'aifan matarka. To Allah ka gane da mu. Hadisi na gaba mala ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce kunna na azilu, mun kasance muna yin azalo ala ahadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akan zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wal qur'anu yanzilu, kuma lokacin nan qur'ani na sabka. Muna yin azalo kuma qur'ani na sabka. Me yake nuhi? Ma'ana muna yin azalo lokacin da qur'ani yake sabka. Yace law kana shay'an yunha anhu, inda abu ne ko wanda an kai hani a kansa, lanahana anhu alquran, da qur'ani ya hane mu, da sai Allah saukar da aya ce a bar azalo. Yalla mun gane ma'anar. To ƙarƙashin wannan hadisai ne maluma suke bayanin cewa ashe azalo magana da mafi inganci ya halitta, kamar yadda Imamu Nawawi shi kai tsaye ce azalo ya halitta. Jumhur kin maluma su ma sun tayar cewa ya halitta, amma ba da shi kuma yahi, ya halitta ba ne shi yahi. To wasu maluma sun ce ko za ka yi azalo to kuma akwai sharaɗi. Sun ka ce in ga baiwa ne, ita baiwa ba ta da zaɓi, kawai in ka ga dama ka yi azalokinka. Amma ga ɗiya, ɗiya wanda ba baiwa ba, sun ga ce sai ka nemi izininta.
Yalla mun fahimta, sai kun tattamna. Ba maki kai ne kake so, ita ba ta mi, ba ta son haka. Sai kun tattamna. Kuma shari'a ta san da wannan, saboda hatta shayarwa ya za ku hidda ɗanku nono, ba a ce ita mace karan kanta ta hidda ɗa nono ba, kuma ba a ce kai uba karan kanka ce hishe shi nono haka ya isa. A Allah ya ce sai kun yi shawara tsakaninku. Wa in arada an abin nan an taradi abin nan wa an arada fisalan an taradi minhum fala junaha alaihima. Har in sun nemi abin nan su fitar da ɗiyansu nono, Allah ce babu laihi, amma dai muhallin shawara wata shawari, sai su yi shawara. In su yi shawara fala junaha alaihima, to babu laihi a kansu. To inda shayarwa an ka ce sai ku yi shawara tsakaninka da matarka, to ina da irin wannan azalo? Ba maki kai na ba ka son ta aihu, amma ta ku tana son aihuwa. Kaga dole sai an tattauna ko sai an yi tattauna tsakaninku, sai an samu abin nan mafita. Na'am. Wannan hadisi ma ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun karwaito. Wa li Muslim, ruwaya ta Imam Muslim, fa balaga zalika annabi abin nan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labari ya zo ma annabi cewa ga abin da Yahudawa suke yi, suke cewa, ko afwan, sai wannan labari ya zo ma annabi cewa Musa bai muna yi azalo. Falam yanhana anhu. Jabir da Abdullah ya ce annabi bai hane mu ba, bai hane mu ba, bai ce kar ku ƙara yi ne ba, saboda annabi ya san yin da za ku yi mai bai kawar da ƙaddara ta Ubangiji, abinda Allah ya so ya faru ba ku iyawa. To inda abin nan haramun ne, kaga annabi da ya hane su. To amma magana ta jumhur, in ba akan lalura ba, barin shi shine alkhairi. Kun san kuma har yau bayani na biyu ƙarƙashin wannan hadisai, akwai malumman da suke bayani har idan misali a ce matarka ta aihu ba ta fita biki ba, misali ba ta jima da aihuwa ba, kuma ana jin tsoron tana iya ɗaukar ciki. Ƙarƙashin irin wannan nasoshi ne maluma suke cewa tana iya shan wani abin da za ta samu ‘yar tazara tsakanin wannan ɗa da wanda za a aihuwa, saboda duba da cewa ita ma'aifiyar tana iya samun matsala cikin rayuwarta, za ta wahala, ma'aifar za ta wahala, ko shi ɗan da ake shayarwa zai wahala. To amma yaushe ne wannan magana za ta tasiri? Sai lokacin da su likitocin wanda ake kyautata ma zato ne, masu jin tsoron Allah ne, masu jin tsoron Allah ne, ba irin waɗanda yanzu suke ƙyamata aihuwa har suke ba da magunguna ba a kan tsari ba, ko suke yi wa mata operation da gangan saboda dai a samu tazara mai yawa tsakanin aihuwa da aihuwa. To irin waɗannan ba su ake cewa magana za ta yi tasiri, ba su ake neman magana su ba. Sai likitocin da an ka san da masu jin tsoron Allah ne, kuma lalle abin da sun ka ce idan ta samu wani ciki a wannan lokaci tana iya rasa rayuwarta, ko shi wanda ake shayarwa yana iya rasa rayuwarsa. In har ga dalilai sun ba da haka, to dan an samu wannan tazara babu lahi a kai. Yalla mun fahimta. Amma irin waɗanga sarwar likitocin da muke gani yanzu, wanda da yawa daga cikin likitocin da muke rayuwa da su, wasu dama suna kyamata aihuwa. Shi yasa idan mace zo awo da sarwarsu, in ta samu marasa imani sai su aza ta akan gada, tambaye ta aihuwar ke nawa, in ya ce aihuwa biyu ko uku, sai su tsoratar da ke, kina yariya haka ki aihuwa biyu ko uku, balantana aihuwa huɗu, ki kashe kanki, ki tsuhar da kanki, ma'aihuwarki ta lalace da sarwarsu. Haka suke yi, haka suke yi, suke tsoratar da mata. To irin wannan fasikai ne, wannan fasikan likitoci ne masu son hana aihuwa, wannan fasikai ne. Likitocin da shari'a ta yarda a yarda da zancensu su ne waɗanda su mutanen kirki ne, ana kyauta musu zato. To irin wannan shari'a ta yarda a bincike su, a tambaye su. Dan da Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, to wannan ɓangare su ne ahla dhikri.
Kamar irin fatawar da maluma ke basuwa ne, misali mace ga watan Ramadan ya kama ko zai kama, to tana jin tsoron al'ada ta zo mata, sai tana son ta sha wani abu wanda za ta iya al'ada har ta ƙara azumi, ko a wata tahiya ce za ta ta aikin hajji da sarwarsu, to tana ganin idan ana cikin inukan aikin hajji haila za ta iya ta zo mata kuma ta rasa wasu abin nan farilloli daga cikin farillolin aikin hajji da sauransu. Shin akwai abin da za ta iya ta sha jini ya bar zo mata har ta ƙare? To shi ma duka malama sun ce ana tambaya su ma'abuta sani akan wannan ɓangaren, likitoci wanda suke mutanen kirki. Idan sun ba ta fatawar cewa wannan ba zai zama illa gare ta ba, to wannan tana iya ta yi amfani da abin da za ta sha. Amma har idan sun ce kuma zai zama illa gare ta idan ta aikata wannan, to kuma aikata wannan sai ya zama haramun, saboda za ta iya halakar da kanta. Shi ko Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duk abin da za ka yi ka kashi kanka, to Allah ya ce kar ka aikata wannan, haramun ne. To wannan wani abin nan wani maudu'i ne mai zaman kansa wanda malum ma'abuta ilimi sun tattauna akan irin wannan matsaloli da ma wanda ba su ba, wanda dole akwai matsalolin da kai malami baka iya saurin fayyacewa akan illa abin ko amfanin abin, sai wanda suke masana akan wannan fanni, akan wannan ɓangare, kuma ko cikin masanan wanda ake kyauta ma jin tsoron Allah. Shi yasa ake da buƙata ga matasa, kuna karatun addini ku ta karatun boko, kuna karatun addini ku ta zurfafa karatu cikin kowane fanni. Ga ka malamin da'awa kuma ga ka doktor ko ku ga ka profesa, kowane fanni kuna iya ku ba da goyon baya iri yadda kuke ba da goyon baya cikin da'awa, to hatta goyon baya na ci gaban rayuwar al'umma kuna ba da tallafi. Da wannan shine aiki annaba da manzanni. Bayan da'awa da suke yi, to kuma suna yin abin da suke ba da goyon baya ga al'ummarsu. Duk abin da zai zama sauƙi ga al'ummarsu, sauƙaƙa musu, to suna aikata wannan. Yalla mun fahimta. Ku diba Annabi Yusuf alaihi salam, isa ta Annabi Yusuf alaihi salam, a matsayin shi na annabin Allah yana karantar da tauhidi, amma kuma shine mai kula da abincin ƙasar Misira, shine minista mai kula da abincin ƙasar Misira gaba ɗaya. Ya ce ij'alni ala haza'in al-ard inni hafizun alim. Kaga dan me Annabi Yusuf cikin matsayoyi daban-daban ya nemi wannan matsayi? Maluma sun ce shine domin ya kawo doki, domin ya sauƙaƙa ma al'ummarsa, saboda shekara 7 za su tunkara, shekara 7 na yiwuwa. To yanzu ya ne ga shekara 7 wanda an samu abinci, ya za a gudanar da wannan abinci har shekaru yiwuwa su zo, mutane ma ba san ko an shiga shekaru yiwuwa ba? In ba ilimi ba da amana, ba za a iya jera wannan ba. Shi yasa sai ya nemi a bashi wannan matsayi, saboda ko da shekaru yiwuwa ya zo, wannan abinci za a ekonomi da shi har shekaru na yiwuwa su zo, mutane su ci su sha cikin aminci. Kuma haka ya yi. Shi yasa ga Annabi Yusuf ne an ka samu tsari list list, kowane magidaci an san adadin abincin daga ya mai wata guda ko sati guda ko shekara guda. Wannan ba illa ba ne, shari'a ta yarda yin program. Abincin da za ka iya ka ci da iyalinka da nan zuwa sati guda ko da nan zuwa wata guda, shari'a ta yarda. To shi yasa kuke ganin Lubiya shekarun baya, to akwai shugabansu wanda sun ka kashe, Allah shi mai rahama, Gaddafi, yana da wannan tsari. Shi yasa kake ganin Lubiya wannan lokaci arzikinta ya yi mutanen ma yawa. Ko kai baƙo da ka zo, kai da kan kasan Lubiya akwai abinci. Shekara ta shinkawa mai kilo 25 ko mai kilo 50, sai ga mai kilo 50 ma sai gabata wata shika 5, ko kai wanda ba ɗan ƙasa ba ma. To ina da 'yan ƙasa, list ake musu, kowane an san cikin karce, kowane an san mutum nawa ne, an san abincin da ke isa kowa. Iya ƙare ka za kuma a baka wani da 'yan kuɗi kaɗan ne. To duk karantarwa ta Annabi Yusuf da ya riƙe wannan matsayi, ya tsara al'umma akan wannan, har abu ya zama amfani ga al'umma. To haka Annabi Musa alaihi salam, ku diba, annabi ne na Allah mai da'awa, Amma da ya zo rijiya ya ga ga maza can suna sha da dabbobinsu, ga wasu mata can suna kora dabbobinsu kar su shiga cikin na maza su aibanta su ko su walakanta su. Ga wata rijiya can kuma saboda nauyin da ke da dutsen da ke sama gare ta ba a makulan mata. Ya zo ya tambaye su, menene labarin ku? Ya mutane suna sha da dabbobinsu, kuku kuna kawar da naku, kuna kora naku? Sai sun ka bashi uzurin da yasa suke haka. Sun ka ce su sun hito ne daga gida mai mutunci, ga babansu abin nan shehun ne kabirun, kuma su ɗaya ne ɗaya ne, bai da wasu mazan da zai aikowa, kuma shi ko ya tsufa bai iya gudanar da wannan aiki, shi yasa muke zauwa abin nan shayar da dabbobi lokacin da waɗancan mazaizai sun ka ƙare, in sun raga ruwa sai mu kori shanunmu su sha ruwa su tafi su. Annabi Musa me yayi? Fasaqa lahuma, sai sha musu dabbobi. Kaga wannan ai ba da'awa bace, a abin da zai mi ne zai tallafa ma al'umma cikin rayuwarsu, abin da zai kawo sauƙi ga al'umma. To haka ake so, ko kana adda'iya mai karantar da al'umma ɓangaren abin nan musulunci, kana da'awa, to in kana karatun boko ka zurfafa domin ka kawo ɗoki ga al'ummarka, domin ka sauƙaƙa ma al'ummarka ɓangaren likitanci da abin da ya kama da wannan, ko ɓangaren abin nan karatun gidan gona, ko ɓangaren dabbobi ta kowane fanni, ko karatu kai na ɓangaren kula da lafiyar dabbobi, ai taimako ne, halitta ce su ma. In karatu kai na gidan gona domin yanayi yadda zai basuwa itace kaza, an sa su wuri kaza, ƙasan na yi za a samu kaza, duka amfani ne, duk amfani ne, amfani ne na al'umma. To kaga wannan duka yana karantar da mu musulunci, ba da goyon baya a cikin addinin musulunci, ko kana da'awa ɓangaren abin da ka iya na kawo sauƙi ga al'ummarka, ka aikata wannan. Allah ka ganar da mu. To hadisi na gaba, Malik ya ce wa Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara mai yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kana annabi ya kasance ya tsufa yana zagayawa ala nisa'ihi akan matansa bi ghuslin wahidin da wanka guda. Akhrajahu Imam Bukhari da Muslim sun karwato shi, wal lafzu li Muslimin. Wannan kamar da mun gani tun harkon shiga babi, kun ga shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ko cikin Qur'ani Allah ya bayyana muna iri yanda kai idan kana da mata biyu, uku, huɗu, wajibi ne rabon kwana, wajibi ne rabon kwana. In ka yi kwana guda can, ka yi kwana guda can. In ma kwana biyu ne za ka yi can, ka yi kwana biyu can. In ma kwana uku uku ne, adadin dai lokacin da ka tsara tsakaninka da iyalinka. To shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam Allah bai bashi abin nan, Allah bai tilasta mai wannan ba, Allah ya bashi zaɓi. Rabon kwana ga manzon rahama ba wajibi ba ne. Allah ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilaihi man tasha faman ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka. Aya Allah ya halitta mai shi annabi bai da abin nan rabon kwana ga iyalinsa. Shi yasa manzon rahama ya ga dama cikin dare guda ko cikin ini guda, duk wanda yake so ya tai ɗakin ta ko wanda yake so ya tai ɗakin su ya kusance su, ya kusance su. To shine hadisin manzon rahama nan, Anas dan Malik ya ce manzon rahama akwai daren da yake wai iyalinsa gaba ɗaya da wanka guda. To kuma har shari'a na karantar da mu ashe idan ka kusanci iyalinka kana iya kai arwalla, kuma in ma ka ƙara kusanta su, in ka ƙare duka wanka guda ne za ka yi. Ko da larura ta sa ba ma mace guda ba ce ka kusanta, a biyu ne ko uku, saboda duk larura tana iya kasancewa haka ga wanda yake magidaci. Akwai abubuwan da ke haddasa wannan, sai ka ga yana iya kusanta biyu ko uku, abin da ya kama da wannan. To duk yadda dai hali ya basuwa don kayi wanka guda, duka wannan babu illa a kai. Mun gane, wanka guda duka ya isan maka. To barantana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wanda shi Allah ya bashi zaɓi duk inda yake so. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun karwato shi, lafazi na Imam Muslim ne. Babu sadaki, ga wani babi mai karantar da mu sadaki. Mun san dai sadaki. Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihila, Ku baiwa mata sadaƙoƙinsu, Allah ce nihila, dole ne, nihila haƙƙinsu ne, nihila an ɗora wannan gare ku, dole kun ba su. Saboda duk auren da babu sadaki ba aure ba ne. Shi yasa sharuɗan aure guda uku ne, kowane sharaɗi babu, babu aure. La nikah illa bi waliyi, aure ba shi yi sai da waliyi. Duk armen da an kai babu waliyi, to wannan aure ɓatacce ne, saboda mace ba ta iya zama waliyi kanta, watatta, uwarta ko yatta ko ɗiyarta ba ta iya zama waliyarta, saboda mace ba ta aurar da kanta kuma ba ta zama wakiliya. Dole sai da waliyi. Waliyin nan ma'aifinta ne, ko wanta ko ƙananta, ko wan babanta ko ƙanan babanta, ko da ɗanta ne. Ita mace dole sai da waliyi wanda zai zama shine mai basuwa. Kun ga ɗa shi na iya zama waliyi ga ma'aifiyarsa, shine mai baka aure, shine waliyi. To haka in babu duka wannan, sarkin gari yana zama wali na mace. Mace ta zo wani gari, babu iyayenta nan, kuma ta samu mijin aure, to sarkin gari yana zama waliyinta, ko limamin gari, ko wani mutumin kirki wanda ta yarda da shi. Wane, mu yi magana aure mu da wane, yana son aure na, to ina son ka zama waliyina, ka zo ku yi magana. Eh, to kaga dole sai da waliyi, shine waliyi. To bayan waliyi, sadaki. Ba a yi aure sai da sadaki, sai da sadaki. Kuma sadakin nan duka dai kuɗi ne ko duk abin da an kai rajajeniya, saboda za mu ga shi sadaki ba ya taƙaita ba ne ga kuɗi, hatta almata, abubuwan umfani, kayan umfani, ana sadaki da su. Shi auren ba a yin shi ne a ce ba wani abu na sadaki. Dole sai an samu sadaki, ko ne irin abu ne. Abin da ya kun kai rajajeniya da ita, ta yarda, saboda ita adda haƙƙi, ta yarda ka bata kaza, kazan nan shine da zama sadaki, dole sai da shi. In ma kuɗi ne ko su zan ga su ko a sai wani lokaci, yana da kun kai rajajeniya da ita. To sai sharaɗi na ƙarshe shine shaidu. Ba a yin aure shi ma sai da shaidu. Shaidun nan kuma su kasance adilai. Mun gane ko? To kun ga sadaki ashe abu ne mai girma, wanda shi ne ma zai halitta maka farjin matar, shi ne ke halitta maka farjin matar. To za mu ga wannan babu yana karantar da mu sadaki. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara mai yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, annahu, shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, a ataka Safiyata, ya ‘yanta Safiya. Wace ce Safiya? Safiya ɗaya daga cikin matan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda mun sha bayanin abin nan auren manzon rahama da Safiya, wanda abin nan yaƙin Khaibara da an kai, yaƙin Khaibara da an kai, to da tana ƙasan abin nan Abil Haqiq. Abil Haqiq shine mijinta farko. To yaƙi da an kai na Khaibara, sai Allah ya ƙaddara mutuwa ta wannan lokaci, sai ta kasance cikin kuyangu wanda an ka ci su da yaƙi. Akwai Dahiyatul Kalbi, har ta shiga cikin rabansa da an ka basuwa. Sai ga ya dace ya bar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ita, kamar yadda tarihi ya zo daban-daban. To shi ko manzon rahama wace gata ce kamata shi mata, ya bar ta haka nan zaman ku yanga sadaka? Sai annabi ya ce a'a, zai yanta ta. Yanta ta da za a yi shine mai shine sadakinta. Mun gane, yanta ta da an kai shi a sadakinta. Ta sanadiyya yanta ta ta zan ɗiya, to he wannan ya kasance sadaki gare ta, radiyallahu anha. To shi yasa kun ga ashe wannan hadisi kawai yana karantar da mu yajuzu sadaqi bil mata'i, yana halitta a yi sadaqi bil mata'i, da abin da yake umfani, Duk wani abin da ake kira umfani, duk wani abin umfani, in mace ta ce ka ba ta shi shine sadaki, ta yarda kuma naka ne mallakakka, ka yarda ka ba ta shi, to shikenan ya zan sadaki. Yalla mun fahimta. Ko da gona ce, ko da gida ne, ko da abin hawa ne, ko wani irin abu ne, in dai na halal ne ba na haram ba, in dai na halal ne, shari'a ta da halal ne, to in ta ce ka ba ta shi an rago, to kaga arma ya halitta. In ma cikin dabbobi ne haka, ta ce ka ba ta dabba kaza, shi a sadaki, amma sai dabbobin da aka ci wanda shari'a ta yarda halal ne mu yi amfani da su. In gane? To gashi Safiya ‘yan tata da an kai shine me? Shine sadakinta. Ai mun ga a me ake cewa Sabit bin Qais, ɗaya daga cikin sabon manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya auri matar da ya aura, yarjejeniya ne da sun kai, abin da as sadakinta shine gona. Gona an ka ba ta shine sadaki. Shi yasa da an ka kai ta ta tada gidansa, sai kuma daga baya ta gabata so ne, tana son a raba auren. Ta zo ta ce manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Thabit bin Qais ban so ne ya manzon rahama. Annabi ya ce dan me? Ni an kai? Ta ce ma annabi, wallahi ba na zargi ne ɓangaren addini, lahiya lau, ba na zargi ne ɓangaren mu'amala, addini lahiya lau, mu'amala ta lahiya lau, sai dai kawai son shi ne abba ta yi. Annabi ya ce to ke me san mai gona shi? Shi kenan sai ta me san mai gona ta yi, sai an kai khulu'i. Dama shi a irin wannan, idan mace ta fanshi kanta, abinda ka ba ta ce ga abinta, shi kenan, shi ake kira khulu'i. Shi kenan aure an kwance shi. Mun gane, an kwance aure. To sai annabi ya ce to kai amshi gonarka. Wata ruwa annabi ya ce kamar saki guda. To kun ga ashe da komi ana iya yi sadaki abin da mace ta yarda. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Abi Salama Abdurrahman radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Salama, shine Abdurrahman bin Abdurrahman, Allah ya ƙara mai yarda, annahu qala, ga abin da ya faɗa, ya ce sa'altu Aisha, na tambayi Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Afuwan, kenan shi wannan Abi Salama bin Abdurrahman ne, ba wanda nake nuhi, wannan ba sahabi ba ne, tabi'i ne. To ya tambaya Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, kam kana sadaqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nawa ne adadin sadaƙin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam? Qala, tace kana sadaquhu, sadaƙin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance li azwajihi, ga matansa, sintai asharata uqiya, uqiya ɗaya ɗaya, uqiya 12, wa nashan da rabi, uqiya 12 da rabi. Qalat, sai ta ce wannan tabi'i, a tadari man nashu, ka sa abin da ake kira nashu? Ƙala ya ce ƙultu, sai ni ce mata la, in Aisha, ban sani ba. Ƙala, sai ta ce nisfu uqiya, rabin uqiya, kenan uqiya 12 da rabi. To idan an kai total kinsu nawa za su kama? Sai Aisha ta ce fatilka 500 dirhami, duk idan an ka buga su gaba ɗaya ya zan dirhami 500. Daman duk ukiya guda dirhami 40 na, duka ya zan dirhami 500. To wannan Aisha ta faɗi wannan ne kamar tana nuhin wa hadha bina'un alal aghlabi, kama gini ne akan mafi rinjaye, mafi rinjayen abin da annabi yake baiwa mata sadaki. Mun gane, saboda ana samu sama ga haka ko ƙasa ga haka. Yanzu in mun ɗauko armen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da Ummu Habiba, lokacin da tana Habasha, lokacin da mijinta Abdullahi bin Jahash ya rasu, wasu na cewa Kiristanci ya koma, to ta ƙare idda. Kuma kar kumanta ita a Ramla Ummu Habiba gidansu nan Makka tana daga cikin na harko na gaba-gaba wanda suka musulunta, sun kai iman da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To imanin ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ga tsangwama ƙwarai, gidansu an nuna mata kiyayya ƙwarai. Hasali ma babanta shine Abu Sufyan. Abu Sufyan kuma kun ga shine komanda na ɓangaren mushrikai. Duk yaƙin da aka yi da Annabi shine komanda. Hatta hijirar da Annabi ya yi Makka, abin nan daga Makka sun ka zo Madina, gidajen sahabbai da dukiyoyinsu da gonakinsu da abin da ya kama da wani duk abin suka baro na dukiyoyi, ai shine Ƙureshawa mayya mayya sun ka sai suwa, sai sun ka mayar da su kamar wani kuɗi, kayan jari nasu. To wake jeran wannan kuɗi? Shine Abu Sufyan, shine ake ba yana fatauci da wannan riba da an samu daman kashe mu raba ne ake yi. To kun ga ashe ta taso gidan da ana ƙiyayya da musulunci. To yanzu ga mijinta ya rasu, kuma tana can ƙasa Habasha. To saboda tausayi na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, dan ka san da su magabata tun daga Annabi har sahabbansa, duka auren da suke yi da manufa, duk auren da suke yi da manufa, domin a kawo ɗoki ga wannan, domin a kawo tallafi ga 'yan uwanta, domin a kawo tallafi ga abin da a tare da ita, da abin da ya kama da wannan. To sai manzon rahama ya tura saƙo, shi zai aurenta. Da Allah, wannan labari idan ya zo mata ya za ta ji? Ya kake tunani? Manzon rahama da kanshi shi zai aurenta sallallahu alaihi wasallam. To kuma abin mamaki, wane ne waliyi, wane ne wakili na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam? Shine Najashi. Najashi sarki Habasha, Najashi shine wakili. Kuma kuɗin da ma an ka bata na sadaki, Najashi shine ba da wannan kuɗin. Ashe dan ka san da har yanzu misali idan kana son mace baka da kuɗi, wani abokin ka ya ce nawa kun kai magana sadaki, in ba ta shari'a ta yarda. Ga Najashi, kuɗin da an ka bata na sadaki shine ya ɗauki nauyin wannan, hatta walima da za a yi can da kuma tallafin da zai bata duk shi ya ɗauki nauyin wannan. Najashi sarkin Habasha. To abin da ya bata, sai da ya bata dirhami ɗaiɗai har dirhami 400,000. Dirhami malam ɗaiɗai har dubu, afuwan 4,000, dirhami 4,000 ya bata. Wa arba abin wa 4,000 dinarin, da dinari shi ma 4,000 ya bata, shine sadakinta. To kun ga shi Aisha ta yi bayanin wannan duka da an kai total dinari 500. To wannan alal aghlabi ne, mafi rinjaye, amma ana samun sama ga haka ko ƙasa ga haka. To kuma har yau nan ba an ƙayyade sadaki baki adadi kaza ba kamar da ni muku bayani. Amma Annabi ya ce dai mafi alkhairin aure wanda an kai cikin sauƙi, ba a tsananta ba ta kowane ɓangare. Ɓangaren miji ba a tsananta mai, ɓangaren kuma mace ba a tsananta musu ba, ai yi abin a cikin sauƙi. To shine mafi alkhairin sadaki. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya a kai, ƙarshe a ba mu kai ƙarshe wannan ba ko ta ce fa zalika sadaqu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Muslim, shine sadaqi Annabi da matansa idan ya tashi auren su. Wannan hadisi rawahu Muslim. Hadisi na ƙarshe, Annabi na Abbas radiyallahu anhu, ko anhu ma shi da babansa, daga Abdullah da Abbas shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce lamma tazawwaja Aliyun Fatimata, lokacin da Sayyidina Ali ya auri Fatima. Wace ce Fatima? Fatimatu Zahara'u, Fatima ɗiyan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Sayyidina Ali ya aure ta, kun ga Sayyidina Ali ɓangaren uwayensu maza ƙane yake ga Annabi, saboda da baban shi Abu Talib da Abdullahi baban Annabi sallallahu alaihi wasallam uwa ɗaya uba ɗaya. Baban shi shi Ali Abu Talib shine wan Abdullahi. To kuma Sayyidina Ali ƙasan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya taso. To kuma yanzu gashi ya aure ɗiyan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Sayyidina Ali ya aure ta, qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce mishi i'tiha shay'an, ka ba ta wani abu na sadaki, saboda ba aure haka nan. Mun gane, Ashe ko wani wanda a ƙasa gare ka zai armen ɗiyarka, ba a cewa shikenan an gama babu wani abu. Ba a yi aure haka nan a ce saboda ɗiyarka ce shi ko yaron ka ne ka ce ka gama. A'a, sai ka bayyana abin da ka basuwa na sadaki, ko da kai ka basuwa ne. Yalla mun fahimta. Ko da ka yi kuɗi ne cikin aljihunka, ka ce to ga kuɗin ga jika 200 ko 300 ko 500, su ne sadaki wane, su da wanta da zai aurenta, sai an ayyana sadaki. Yalla mun fahimta. To haka manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a atiha shay'an, ka bata wani abu na sadaki mana. Qala, sai Sayyidina Ali ya ce ma indi shay'un, ai ban da komi. Annabi ya ce ma annabi ban da komi. Qala, sai annabi ya ce mai fa aina dir'uka, o ina dir'inka, ina sirkenka na yaƙi. Al abin nan al-khudmiyya, wannan nasaba ce ta inda an ka yi shi. Annabi ya ce ina silkenka wannan, shina ina? To mun gani tun cikin hikimatu min tarikh, annabi ce ka tai ka sai da silkenka mana na yaƙi, sai ka zo ka kawo kuɗin, shine sadaki. Sayyidina Ali ya shiga kasuwa wajen sai da dir'i, bai samu ciniki ba, sai can Allah ya kaddare sayar da shi. Wasu na cewa dirhami 400, wasu na cewa 380, wasu na cewa dirhami 300. Sayyidina Ali ya sai kada dirhami abin nan dir'in shi ya komo. Amma cikin hikmatu min tarikh mun ga dirat ya zo da shi ne wajen Sayyidina Uthman, ya ce ma Sayyidina Uthman ga dir'i na ka saye, ga silke na yaƙi ka saye. Ya ce mai dan mi za ka saye? Ya ce mai ai kaji kaji. To nawa? Ya ce mu ɗauka dirhami 400. Sai Sayyidina Uthman ya ɗauko dirhamin nan 400 ya bashi. Ya ce wannan kaga yanzu kuɗin sun zan naka ne ko silke yaƙi ya zannawa, to amma gashi na baka shi kyauta saboda soyayya su. Haka sabbai suke, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To Sayyidina Ali sai ya zo da wannan kuɗi wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya zube su gaban manzon rahama. Sai manzon rahama ya tambaye shi a an ka, ya ce ai kaji ka Sayyidina Ali ya saye shi, kuma yanzu ya mai kasame abina, ko ya ce in tai da kuɗi. Sai annabi ya faɗa ga Bilal, ya ce a tai a kirawo mai sayyidina Abubakar. An kirawo sayyidina Abubakar, ga Ammar ɗan Yasir, ga shi Bilal. Sai annabi ya raba kuɗin bi, ya ce wannan kuɗin ku tahi ku so ma Fatima tufafi da 'yan kayayyakin ɗaki wanda za ta amfani da su. An ta an so mata. To kun ga muhallin shahid, ashe ba a yin aure haka nan ba da wani abu na sadaki ba, ko da menene dai sai an bayyana shi ne sadaki, kuma da yardan mace ita in ta amince da wannan. Mun gane ko? To insha Allah nan za mu dakata. Ƙarin bayani na wannan hadisi sai in wani sati in muto insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Ya Allah, ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ya kasance jari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi kansu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin wannan abinci. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin abincinmu da dabbobinmu. Ya Allah, ka sanya albarka cikin abincinmu da abincin dabbobinmu. Ya Allah, wannan ruwa na sama da suke sauka, Allah ka sanya albarka a cikin su. Allah ka ba mu shekara mai albarka, Allah ka ba mu shekara mai albarka. Allah ka wadatar da mu da abinci mai albarka, Allah ka wadatar da mu da abinci mai albarka. Allah ka shirya da mu da zuriyarmu, Allah ka shirya da mu da zuriyarmu, Allah ka shirya da mu da zuriyarmu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Yan kasuwan mu ƙananan su da manyan su, Allah ka sanya albarka cikin dukiyoyin su. Almajiran mu da malumman mu, Allah ka sanya albarka cikin karatun mu. A yan uwa matasa da sun ka nemi bak sun ka samu, wanda sun ka samu, Allah ka sanya albarka cikin karatun su. Wanda ba su samu ba, Allah ka ba su ikon yin hankuri, su san da komai kaddara wace daga gare ka. Kuma nasiha ga dukkanin wanda sun ka samu, kar su yi ma Allah godiyan maye. In ka samu bak, ka yi godiya ga Allah, ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Haka Allah yake so.
Ka nuna wannan daga Allah ne, ba dubara ka bace. Kar ka yi ma abokanka alfahari, kar ka musu izgili. Haka ke ma in kin samu, kar ki izgili ga abokananki, kar ki nuna ƙwarewarki ne, rashin kwananki ne, haka Allah ya so ya baki. Kai da baka samu ba, kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ke ma da baki samu ba, ki faɗi wannan, insha Allah sai ga Allah ya baku abin da yahi abin da kun ka rasa. Haka ake so ga musulmi, duk lokacin da Allah ya baka, kar ka ɗauka dubara ka ce. In ma Allah bai baka ba, kar ka ji baƙin ciki ka koma magunguna, haka yi abin da zai fusata Ubangijinka. Komi ga hannun Allah yake. Muna roƙon Allah ya sai albarka cikin gidajenmu, Allah ya sai albarka cikin kasuwanninmu, Allah ya sai albarka cikin ƙasanmu, Allah ya sai albarka cikin abincinmu, Allah ya sai albarka cikin kasuwanninmu, Allah ya sai albarka cikin rayukanmu, Allah ya sai albarka cikin ƙasanmu. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.